أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 15 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na shida ne ko bakwai ne? Bakwai ga watan goma shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 59 cikin wannan sura mai albarka, suratul Tauba. Za mu maimaita ta don mu danganta ta da wani hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, sai ko mu ci gaba da abin da ke bayanta, wato faɗin Allah wa minhum man yalmizuka fi sadaqat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Ubangiji ya ce wa minhum, daga cikin su munafukai, man yalmizuka fi sadaqat, akwai wanda yake aibata ka dangane da lamarin sadakoki. As-sadaqat jam'i ne na sadaka. Sadaka guda ɗaya zakka kenan. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Cikin sa akwai wanda yake aibata ka ko dan bai samu rabon da yake ganin ya kamata ya samu na zakka ba, ko kuma lokacin da ka kasafta ma baka bashi ba, ba a yi lissafi da shi ba. Fa in utu minha radu, idan an ba su sai su yarda su ce eh lalle annabi mutumin kirki ne kuma ya kamata a yi imani da shi. Wa in lam yu'tu minha, amma idan an ba su, idan ba a ba su ba, idahum yaskhatun, kawai sai kaga suna damuwa, suna fushi, suna nuna fusata da rabon da annabi yayi da bai sa su a ciki ba. Sai Allah ya ce walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Ina ma sun yadda da abin da Allah ya ba su, manzansa ya ba su, ina ma sun ce hasbunallahu, mu kan Allah ya wadace mu ko da ba a ba mu ba, sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, da sannu Allah da manzansa za su ba mu a nan gaba in ma ba su ba mu ba a yanzu. Ina ma haka suka faɗa, ina ma sun ce inna ila Allahi ragibun, lalle mu masu kwaɗayi ne zuwa ga abin da ke wajen Allah na lada da darajojin cikin aljanna, ba abin da za a ba mu na zakka ba na gidan duniya. Ina ma haka suka faɗa. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi ƙara yadda a gare shi, ya ce bainan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko bainan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuqsimu jaa Abdullah ibn Dhul Khuwaisira at-Tamimi. Lokacin da annabi ke cikin kaso yake rabo, a hadisin ba a ce rabon zakka ba, an ce kawai yana cikin rabo. Sai Abdullahi ko Abdullahi ibn Dhul Khuwaisira at-Tamimi ya zo wurin sa, faqala ya ce i'dil ya Rasulullah, kai adalci ya manzan Allah. Faqala wailak, manzan Allah ce kai tonka, wa man ya'dil idza lam a'dil, inni ban yi adalci ba duk duniya waye kuma zai adalci? Qala Umar Ibn al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce da'ni adrib unuqa, ƙyale ni in fille kansa kowa ya huta, ya ce da manzan Allah. Qala, sai manzan Allah ce da'ahu fa inna lahu ashaban, ƙyale shi yana da mabiya da za su zo nan gaba baya. A lokacin da annabi ke faɗa baya da kowa, amma ce zai samu mabiya a wani lokaci na gaba. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a babin da ke nuna alama ta annabcin annabi.
Shine ba da labarin abu kafin faruwarsa kuma ya zo ya faru. Lokacin da annabi ya faɗa, mutumin baya da kowa, amma annabi ce zai mabiya kuma su ne za su zanto masu sifa kaza, masu sifa kaza a nan gaba. Kaga wannan annabta ce. In ba dan Allah ya masa wahayi ba da ba zai gane wannan ba. Ba wani tabaran hangen nesa da zaka gano wannan. Sai ce ƙyale shi, yana da mabiya. Yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihi, ɗayan ku zai raina sallarsa in ya ga tasu, wa siyamahu ma'a siyamihi, zai raina azumin sa in ya ga nasu, saboda suna da nacin salloli na nafila bayan farilla, suna da nacin azumi na nafila bayan na farilla. Amma yamruquna min addini, suna ficewa daga cikin addini, kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya, kamar yadda wato kibiya take fita daga jikin kwari ko daga jikin baka idan an harba ta. Waɗansu malaman suka ce as-sahmu min ar-ramiyya, ramiyya din dabbar da aka harba ita ce, saboda tsananin ƙarfin mai harbin sai kibiyar ta huda dabbar ta wuce, wato kamar bata samu komai ba. Yunzaru fi qudadhihi fala yujad fihi shay, a duba cikin wato ainihin kunnuwan kibiya din, wannan kunna na gefen nan da na gefen nan gurin, a ga babu jini a jiki, ta huda dabbar ta wuce saboda kaifi, saboda ƙarfin maharbi. ثم ينظر إلى نسله فلا يوجد فيه شيء، ثم ينظر إلى رصافه فلا يوجد فيه شيء، ثم ينظر في نضيه فلا يوجد فيه شيء. Duk abin da ya shafi kibiyar, ko dai tsininta ko kuma tsakanin wato ainihin kan kibiyar da sauran ragowar jikinta, sandarta, duk za ga babu komai, babu jini, babu alamar ta huɗu jikin dabba ta wuce saboda ƙarfin bai harbi. Manzo Allah ce za a sami irin wannan. Wa qad sabaqa al-farsa wad dama, wato saboda kaifin kibiyar ta riga jini wucewa, ta riga kashin dabbar wucewa, ta bi ta cikin dumbi amma bata taba komai a jikin tumbin dabbar ba, ta huda ta wuce saboda kaifi ko saboda gaggawarta. Manzo Allah ce yadda wannan kibiya ke fita daga jikin abin da aka harbe ta, haka irin waɗannan mutane suke fita daga cikin addini. Amma kar ka manta suna da nacin sallah, suna da nacin azumi da sauran. Manzon Allah ya yi bayanin sallah da azumi dan ba da misalin ibadat, amma suna da naci akan waɗansu ibadoji da za a gani na ganin ido, suna da irin wannan ƙoƙarin. Manzon Allah ce ayatuhum rajulun ihda yadayhi aw thadiyaihi mithlu sadiyal mar'a. Babbar alamar su, za a ga wani mutum da yake shugabantar su, ɗaya daga cikin hannayensa, ko kuma ya ce ɗaya daga cikin nonansa na dama, ɗaya daga cikin nonansa ko na dama ko na hagu, Ubangiji ya yi masa halitta da girma kamar nonon mace. Haka za a gan su. Ya kharjuna ala hini firqatun minan nas, za su fito ne bayan kan al'ummar musulmi ya riga ya fara rarrabuwa. Lokacin da annabi ke wannan maganar, kan musulmi bai rabu ba tunda suna ƙarƙashin jagorancin su gaba ɗaya. Amma lokaci kuma ya al'umma sun fara rarrabuwa kuma bayan shugabancin Umar dan Khattab, a lokacin halifancin Umar dan Khattab, tunda dama shine ƙofar fitina kamar yadda manzo Allah ya nuna cikin hadisin da Bukhari ya rawaito. Ƙofar fitinar da idan har babu wannan ƙofar to fitina za ta shigo. Kuma har aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tambayi shi kansa Umar ya san da hadisin cewa wannan ƙofar buɗe ta za a yi ko karyawa za a yi. Yace ai idan budewa aka yi to za a iya mayarwa a rufe, amma tun da karya ta aka yi to shikenan ta riga ta balle, fitina ta shigo cikin al'umma kenan, sai dai kuma wanda Allah ya ji kansa. In wannan fitina ta zo ta kwanta ta wuce, wannan ta zo ta kwanta ta wuce, fitinar shi'a ta zo, fitinan khawarij ta zo, fitinan ko duk dai bidiyoyi za su yi ta zuwa, dan ita ce babbar fitina. Kana kan tafarki madaidaici, wani ya zo ya maka kururuwar shaidan ka ansa ka kauce tafarki madaidaici, ba fitina da tafi wannan. Domin tsirar ka kai bawa shine kana kan tafarkin da annabi ya rayu akai shi da sahabbansa. Ba za ka iya yin irinsu ba daidai wa daida, amma kamar yadda wani mai hikima ce, fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku kwatanta ko da ba ku zama su 100% ba, kamanceceniya da mutanen kirki tsira ne. Mutum ya kwatanta ko da bai yi kamar su 100% ba, amma wani ya zo kautar da kai daga kan wannan tafarki. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri ya ce ashhadu sami'tu minan nabiy sallallahu alaihi wasallam, ina mai ba da shaida na ji wannan hadisi daga bakin manzon Allah, ni da kunne na ba wani isar mun ba. Wa ashhadu anna aliyan qatalahum wa ana ma'ahu, ina mai ba da shaidar Aliyu ya yaki waɗannan mutanen, ni ina tare da shi. Saboda zuwa suka yi saboda zafin kishin addini da ya wuce mizani, ya wuce sikeli, suka kafirta Aliyu ma suka ce shi kanshi ba daidai yake ba. Khawarij kenan, waɗanda kawai su kafirta musulmi akan ma'asi, kan wani abu, kan wata fahimta da su suka gina. Suka ce Ali bin Abi Talib hakkamar rijala fi dinillahi, wai sulhu da aka ce za a yi tsakanin shi da Mutanen Muawiya, wannan ya turo wakili, wannan ya turo wakili, suka ce ai Allah ne ke hukunci, sai da a duba aya tukuna. Amma ya zaka sanya mazaje su yi sulhu, aya zaka sa ta yi sulhu? Inal hukmu illa lillah. Sai jahilai suka ce lalle Allahu akbar, inal hukmu illa lillah. Wato Ali ya saba, ya kafirci. Abdullahi dan Abbas da yake masanin Alqur'ani ne kuma da Qur'ani suke kafa hujja, ya je ya tsaya, aka yi zube ban ƙwarya shi da su, su kawo ya kawo, su ce ya ce, su ce ya ce, a cikin Alqur'ani din da abin nan ɗinsa ya ci nasarar gamsar da kashi biyu cikin uku nasu, two third ɗinsu suka dawo kan tafarkin gaskiya. Amma ragowar suka ce su suna nan ba za su dawo ba, sai da Ali bin Abi Talib ya yaƙe su. Dan manzo Allah ce idan kun same su ku yaƙe su, ku yi musu kisa irin kisan Adawa. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisan Bukhari. Don haka ya ƴan uwa musulmi, wato kowane mutum ya duba ya ga kusanci ko nesancinsa da ayar Alkur'ani ko hadisin manzon Allah bisa ga fahimtar magabata na gari. Daga lokacin da zaka yi watsi da fahimtar Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, daga lokacin da zaka ce Abdullahi dan Abbas ba kowa ba ne ba, Abdullahi bin Umar ba kowa ba ne ba, Aisha ba kowa bace ba, wani ba kowa ba ne, hum rijal wa nahnu rijal, su mazaje ne mu mazaje ne, kogin da suka shiga suka yi iyo mu ma sai mun shiga mun yi iyo mun kamo kifin da kanmu. To daga lokacin nan ka zaɓarwa kanka tafarkin barta, ka bi tafarki da ba na tsira ba. Ba inda za a yi ka tsira sai kana kan tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da ya ce wa ana ashhadu anna aliyan qatalahum, ina ba da shaidar Aliyu ya yake su, wa ana ma'ahu, kuma ni ina cikin rundunar Aliyu ta yaƙar su. Ji abin rajuli Allah na'ati alladhi na'atahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo da wannan mutumin a bisa ga siffar da manzon Allah ya bayar cikin hadisi, ga siffar a tattare da shi kafin a kashe shi. Qala ya ce fa nazalat fihi wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Yanzu wannan hadisi da yawa daga cikin malaman tafsiri suna kawo shi domin dangantaka da wannan aya, kamar yadda yanzu na kawo shi wajen fassara wannan aya. Da wuya kaga wani mai tafsiri wanda yake kulawa da hadisai wajen fassara ayoyin Alkur'ani ba tare da ya kawo wannan hadisi ƙarƙashin wannan aya ba. To amma da yawa daga cikin zakakurai almuhaqqiquna, yan bin diddigi cikin malaman tafsiri, suka ce wannan hadisi ba ya da alaka da wannan aya ta fuskar fassara, domin wannan rabo da annabi yayi, wancan mutum ya tashi ya ce baka yi daidai ba, ba wajen raba zakka ba ne, wajen raba gana'imu Hunain ne, wajen raba ganima ce ta yaƙin Hunaini. Saboda yaƙin Hunaini ana kwatanta shi da yaƙin Badar, wajen kowanne ya zama wata fatihatu khair, mabudin alkhairi, wato nasara mai yawa da kuma ganima da aka samu a ciki. To a wajen wancan rabon ne. Da haka kawo hadisin a nan gurin da da yawa daga cikin malaman tafsiri suke yi yana daga cikin yalwata ma'anar aya. Amma in dai ayar ce tsantsa, tana magana ne akan munafikai, tunda an faro daga wa minhum man yaqulu dhalli wala taftinni, ga wa minhum man yalbizuka fi sadaqat, ga wa minhum wato ainihin da za ta zo nan gaba, minhum minhum da za ta zo nan gaba dan ciko, duk siffa ce ta munafikai. Ina fatan kun fahimta. Amma dai a taƙaice hadisin ko shakka babu yana nuna cewa mutumin da duk zai ga cewa ya wadatu daga abin da manzon Allah ya zo da shi, to yana cikin ramin halaka. Mutumin da zai ga cewa ya wadatu daga shiriyar sahabban manzon Allah, to kuma yana cikin halaka. Sannan kuma ba a auna gaskiyar mutum ko rashin gaskiyarsa ta hanyar yadda ya taurare akan addini. Abin da ake lura da shi hujjarsa. Ya iya fahimtar kuskure akan addini ya taurare har ya mutu akai, to wannan kuma bai zama hujja ba. Amma menene fahimtarsa, yaya ilimin sa yake, tataccen ilimi ne ko gurɓatacce ne? To wannan shine abin da ake kafa hujja da shi tattare da mutum. Amma kawai idan muka ce yadda mutum ya zama mai zafin riko da addini, ba muna da wanda suke azumin wata 3 ba, sai mu ce daidai suka yi. Tun daga Rajab za su yi Rajab gaba ɗaya, su yi Sha'ban gaba ɗaya, har sai Ramadan, sai an ga watan karamar sallah sannan su sha ruwa. Amma mu mun tabbatar cewa ba akan tafarkin manzon Allah suke ba wannan, tunda manzon Allah bai koyar da wannan ba. Mafi tsananin ko mafi wahalar ko mafi yawan azumin nafila da manzon Allah ya nuna cewa ya halatta ai shine azumin Annabi Dawud. Lokacin da Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce zan iya yi sama da 3 a wata, ya ce yi kaza, ya ce zan iya yi sama da kaza, zan iya yi sama da kaza, har annabi ce to kai yau gobe ka huta, jibi kai gata ka huta. Ya ce domin shi ne azumin Annabi Dawud, wa kana ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Sai ce zan iya yi sama da haka, sai manzo Allah ce babu azumi sama da haka inda na nafila ne, babu azumi sama da haka. Abdullahi bin Amr bin al-As sai dakata inda manzo Allah ya dakatar da shi. To kaga ashe kenan mutum idan ya ɗauki abu da zafi, wannan sai a bincika a ga menene hujjarsa.
Kar ya burge ka dan ƙarfin riƙon da ya da abin, ba ya da sassauci a kai. Wannan ba zai zama abin burgewa ba sai in abin da ya riƙe din daidai ne, gaskiya ne, bai saba wa tafarkin magabata ba. Aya ta gaba Allah ce innama sadaqatu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وبن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Wannan ke ƙara nuna cewa lalle ayar tana magana ne akan zakka da aka ce as-sadaqati. Dama dai sadaka suna ne daga cikin sunayen zakka. In tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara. Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Sannan ga khudh min amwalihim sadaqatan, ga kuma innamas sadaqatu lil fuqara. Lalle maganar zakka ake, ba maganar raba ganimar Hunain ba. Ubangiji ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Innamas sadaqatu, sani dai zakkoki, idan ana yin jam'in zakka a zakkoki a Hausa, ko ka ce dukiyoyin zakka, lil fuqara'i suna tabbata ne ga fakirai, wal masakin da kuma talakawa, wal amilina alaiha da waɗanda suke ma'aikata akan ita zakka ɗin ko dukiyoyin zakka, wal mu'allafati qulubuhum da waɗanda ake son a taushashi a ƙarfafi zukatansu akan imani, ko a tausasa zukatansu akan musulunci akan imani. Li ɗin nan suka ce lamu tamlik ce, ma'ana haƙƙinsu ne, mulkinsu ne, su waɗannan su za a baiwa zakka. To mun yi bayani a baya dangane da menene bambanci tsakanin alfaqir da almiskin. Shin wane ne yafi tsananin buƙata? Waɗansu malamai suka ce alfaqir shine yafi tsananin buƙata, waɗansu suka ce almiskin ne yafi tsananin buƙata. Mun karanta waɗansu hujjojin daga ciki, amma ƙari akan abin da muka karanta cikin hujjar waɗanda suke ganin lalle alfaqir shine yafi, suka ce a larabci shi yafi buƙata, haka kuma a Qur'ani, tunda Qur'ani ya sauka da larabci. Don wani na cewa innal faqira allazi kanat halubatuhu wafqa al-iyali wa lam yutrak lahu sabadu. Ma'ana wannan ke nuna ashe fakiri a wannan zancen da nake so in gina ya fi miskini, dan saboda yana da dabba da take wafqal iyali ta ishe shi, yana da dukiyar da ta ishe shi shi da iyalinsa. Allah walam yutrak lahu sabadu, sai dai baya da rara, abin da ya ɗoru akan buƙata cikin dukiya, abin da ya ɗoru akan bukatarsa shi da iyalinsa. Da haka sai suke ganin tunda har yana da halubatuhu wafqal iyali, to kenan yana da wani abu, amma miskini ko baya da komai. Suka ce domin daga sakana sukunan ne, wato ma'ana ajaza anil harakati, har ma ya kasa motsi saboda talauci ko saboda ƙarancin abinci ko saboda yana jin tsoron fita a gan shi huntu tsirara baya da tufafi. Miskini din kenan, haka suka ce. Amma dai waɗansu malamai daga cikin malaman lugha waɗanda suka fi zurfafa irin su al-Asma'i, wanda hujja ne a babin lugha, ya ce gaskiyar labari shine al-faqir shi yafi tsananin buƙata, al-miskin ya fi shi wadata. Yace hakan yake a larabci, hakan yake a Qur'ani. Yace a Qur'ani dai dama an ce amma safinatu fakanat limasakina, tunda har suna da jirgin ruwa kaga suna da wani abu. Amma fakirai ko Allah ya ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi, la yastati'una darban fil ardi, ba su da abin da za su mayar daga kwabo ya koma kwabo biyu, daga taro ya zama sisi, daga sisi ya zama nai, daga nai ya zama sule. Ko da ke wannan yaren da ne shekarun da suka wuce, ko ba su da abin da za su juya daga naira 10,000 ya zama 11,000, daga 11,000 ya zama 15,000, ba su da wannan, ba su da abin da za su sarrafa. La yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nas ilhafa. Ashe kenan tunda la yastati'una darban fil ardi, wannan wancan kuma amma safinatu fakana lil masakina ya'maluna fil bari, kaga suna aiki suna da abin da suke juya ya zama kuɗi. Wannan ko la yastati'una darban fil ardi, kaga ba su da abin da suke juya ya zama kuɗi. Wa yafi buƙata kenan?
Lalle fakiri ya fi tsananin buƙata sama da almiskin. Miskin yana da yar wadatarsa, amma fakiri kuwa baya da komai kenan, kakkab yake baya da komai. Da haka dai dukkaninsu kowanne ana bashi zakka. Kar ku manta kuma da maganar da na yi cewa malamai suka ce izajtama'a iftaraka wa iza iftaraka ijtama'a. Wani ma daga cikin malamin lugha ya ce shi a wurinsa da alfaqir da almiskinu duk ɗaya ne. Amma Ibn Jarir at-Tabari, shugaban masu tafsirin duk duniya, yake cewa a hakikanin gaskiya ka iya cewa matsayinsu ɗaya ta fuskar tattalin arziki, samun su ɗaya da alfakir da almiskin, bambancin ɗaya ne. Alfakir baya tambaya, amma almiskin yana tambaya. Alfakir wahala za ta yi wahala, ba zai ce muku komai ba, yana kallon ku kuna juya kuɗi, yana kallon ku kuna ci, baya cewa komai, kuma yana jin yunwa. Sai in kun tuno kun ce bari a bashi, to sai ya karɓa. Amma almiskin zai ce fa babu fa, jefa na kwana ban ci ba, sai yayi bayani. Haka Ibnu Jarir Tabari ya faɗa. Ka kuwa ai Ubangiji ta'ala gashi ya faɗa lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bi simahum la yas'aluna an-nasa ilhafan. Lafazin ilhafan suka ce asl ma'anarsa aslan, ba wai tambaya ta naci ba, tambayar da ba ta naci ba ma ba sa roƙa mutum. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ce inna masadaqatu lil fuqara'i, in an tashi ba da zakka za a ba alfaqir, shine talakan da yake da haƙuri da wadatar zuci, baya tambayar mutane. To wannan lalle a bashi zakka idan an tashi, ba sai ya zo ya zubar da ruwan fuskarsa ba ya ce gani, sai a bashi. Sannan wal masakin, waɗanda suke roƙo ɗin ma kada roƙon ya hana a ba su, su ma sai a ba su in sun roƙa sun ce lokacin zakka yayi suna sa rai, su ma sai a ba su. Lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha. Lafazin al amilina alaiha ya shafi wato as-su'atu, jam'i ne na sa'i. Sa'i shine wanda ake wakiltawa dan ya je ya karɓo zakkar mutane. Don zakka ba a ƙyale masu kuɗi da talakawa, sai gwamnati ta shiga cikin harkar zakka. Gwamnati za ta san akawun ɗin kowa a garin nan. Wani a banki kaza yana da akawun da kuɗi kaza a ciki, wani yana da kaza, wani yana da kaza, wani yana da saniya 100, wani yana da raƙumi kaza, wani yana da tumaki kaza, duk a lissafa suke. Da shekara ta yi kakaf sai a tura ma'aikata. Dama an karɓo lissafi daga banki, an riga an san ko menene, tunda gwamnati tana da wannan hurumin ta san lissafin ka a banki kuma ta karɓa ta san nawa ne, ta ce to zakkar ka bana ta kuɗi in dai a asusu kaza ne kaza ne, a asusu kaza ne kaza ne, a asusu kaza kuma kaza ne. A garken ka na gari kaza da kake kiwon shanu, wannan saniya kaza ta kama, kiwon raƙuma raƙumi kaza ya kama, tumaki da awaki kaza suka kama. To mutanen da ake turawa don su je su taya kan lissafi a ƙididdige a san nawa ne, su ne as-su'atu, su ne kuma al'amiluna alaiha. To cikin su akwai wanda koro dabbobin za su yi don su kawo su wajen amir ko wajen khalifa. Akwai waɗanda lissafi suke a rubuce, akwai waɗanda awo ake da su ta hanyar sikeli a ɗora nauyi, akwai wanda awo ake da su ta hanyar mudu, duk suna cikin al'amiluna alaiha. To a nan gurin malamai sun tattauna akan me za a ba al'amiluna alaiha cikin zakka. Imamu Shafi'i ya ce ku ba su abin da bai wuce 1 cikin 8 ba. In ya wuce 1 cikin 8 kuma ya zanto buƙatar su ta karu akan haka, to sai a ɗauka daga cikin treasury na gwamnati, cikin aljihun gwamnati, baitul mali, a cike musu. Ina fata an fahimta. Al'amiluna alaiha za a ba su zakka ko da su masu kuɗi ne a karan kansu, amma tunda an ba su wannan aikin. Shi yasa waɗansu malamai suka ce awanninsu da aka ɗauka dan lissafi da awo da kawowa da komowa da kaiwa da komowa, shi ake biyan su wannan awannin. Da haka sai a ga idan an ɗauki ma'aikaci zai yi awa kaza a yini, nawa za a bashi. Waɗansu suka ce ba awannin za a kalla ba, aikin da suka yi. Dan mutum na iya ɗaukan awa 8 amma ya je aikin awa 3. In kun bashi kuɗin awa 8, kun ga ya zalunce ku awa 5 kenan. Da haka za a kalli girman aikin, ganin damarsa ne je ya gama sha awa 1, ganin damarsa ne ya awa 2, girman aikin za a kalla sai a sa masa kuɗi daidai haka, sai a ɗiba cikin zakka. Waɗansu malaman suka ce cikin kuɗin zakka gaba ɗaya, waɗansu suka ce a ɗauka daga cikin kuɗin zakka kuma a ɗauka daga baitul mali, amma idan kuɗin zakkan sun zama kaɗan. In kuɗin zakkan suna da yawa sai a ɗauka daga cikin kuɗin zakka gaba ɗaya. A taƙaice dai al'amiluna alaiha suna da haƙƙi a zakka. Wal mu'allafati qulubuhum, sannan akan baiwa al mu'allafati qulubuhum waɗanda ake son a lallashi zukatansu, a tausasa zukatansu, a karkato da zukatansu zuwa ga imani. Dan ta'aliful qulub na nufin tausasa zuciya, jawo ta a dora ta kan wani abu, ta yadda da shi, ta gamsu da shi. To nan malamai suka ce iri biyu ne. Akwai al mu'allafati qulubuhum cikin musulmai wanda sun musulunta amma musuluncin bai nuna ba. To waɗannan za a ba su zakka ko da su mawadata ne, idan an ga suna da son kuɗi sai a ba su kuɗin dan kuɗin su jawo su.
Musamman kuma in sun zamanto shugabanni ne masu faɗa a ji a nahiyar da suke ko a ƙauyen da suke, shigowarsu musulunci zai sa waɗansu su shigo, to sai a ƙarfafe su su shigo don a farauto sauran su shigo cikin addinin musulunci. Duk waɗannan ana ba su daga cikin zakka. Sannan kuma akwai waɗanda aslan ba su riga sun musulunta ba, amma ana sa ran idan an ba su za su musulunta, to su ma suna cikin almu'allafati qulubuhum, za a ba su zakka. Sannan kuma akwai waɗanda ba su riga sun musulunta ba, ba a tsammanin za su musulunta ma kwata-kwata, amma ana ganin in an ba su za su ƙyale mabiyansu su musulunta, amma idan an hana su ba za su bari kowa ya shiga musulunci ba gaba ɗaya a wannan karkarar, gaba ɗaya a rigar su ba wanda zai shiga musulunci. To a irin wannan sai a ba su don su ƙyale qawafilud da'awiyya, wato ƙungiyoyi na da'awa, gungu na masu da'awa su shiga yankunan su je su yaɗa musulunci a cikin ruwan sanyi. Dan duk inda kake son ka shiga, duk nahiyar da kake son ka shiga, idan nahiya ce ta maguzawa sai ka nemi shugaban maguzawan wajen, in nahiya ce ta musulmi masu rauni sai ka haɗa kai da lawani, sai ka haɗa kai da dagaci ko limamin ƙauye idan kana son a zauna lafiya. In ba haka ba limamin ƙauye sai hana ka wa'azi, shi ake ji a garin, shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah din su. Su a wurin mutanen garin yafi Abubakar, yafi Umar, yafi Usman, tunda ba su yi ilimi ba shi suke ganin malami. To kai kuma sai ka nemi haɗin kansa dan ka yi da'awa a wajen. Amma idan ka fara zuwa ka sauka a garin ka ɗauka shi ɗin ba musulmi ba ne ka kafirta shi, kaga ba zai bari sauran su saurare ka ba. A taƙaice dai cikin almu'allafati qulubuhum akwai waɗanda suke musulmai, akwai kuma waɗanda suke ba musulmai ba. Musulmai masu raunin imani wanda sabon shiga musulunci, musulmai waɗanda suke ana ganin sai an ba su musuluncin zai nuna, da kuma waɗanda ana sa ran su musulunta, ko kuma a idan an ba su za a kuɓuta daga sharrin su. In ko ba a ba su ba to ana cikin sharrin su, kullum za su tayar da rigima da tashin hankali, to sai a ba su. Ka duba hikima ta addinin musulunci. Idan ya zanto za ka iya lallashin wanda ba musulmi ba don ya shigo musulunci, dan me ba za ka lallashi dan uwanka musulmi ba don ya fahimci shari'a? Amin babu aula kenan. Wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi, lafazin ar-riqab jam'i ne na raqaba. Raqaba a larabci wuya, amma aka ambaci wuya ana nufin bawa, dan shi bawa ana daura masa igiya ne a wuya, to sai aka ambace shi da sunan wuya din. Ar-riqab ya zanto bayi, to bayi kuma su ma kala kala ne. Akwai bawa wanda yake almukatab, ubangidansa ya riga ya rubuta masa fansa cewa kawo kaza ka fanshi kanka. To duk irin bawan da aka rubuta masa fansa ya riga ya fara biya, bai riga ya fara biya ba, almukatab kenan. To za a iya bashi kuɗin zakka don ya fanshi kansa. Daga nan gurin bawa na biyu, bawa da wanda yake tsantsar bawa yana hannun ubangidansa amma kuma shi musulmi ne, to wannan za a iya zuwa a saye shi daga hannun ubangidansa da kuɗin zakka. Ina fata an fahimta, dan ya zanto an shigo da shi cikin addinin musulunci. Akwai bawa wanda ke almuba'af, wani sashin sa bawa, wani sashin kuma yana da yanci. Kamar mu biyu muka mallaki bawa, mun haɗa kuɗi mun saya, daga ba sai na ce ni na yantar da nawa sashin. To kaga yanzu rabin sa bawa ne, rabin sa kuma wato ainihin ɗa. Sai ya zanto a yau Asabar shi bawa ne saboda haƙƙin ka kai zai maka aiki zai maka kaza, amma gobe Lahadi kuma shi ɗa ne saboda haƙƙina ne, ni kuma na ce na bashi yanci. Yau bawa gobe ɗa, yau bawa gobe ɗa, kaga muba'ad kenan. To shi ma wannan a iya bashi kuɗi dan ya fanshi rabinsa ya zanto cikakken ɗa idan ya zanto musulmi ne. Ina fata an fahimta. Sannan daga cikin arriqab ya iya wa an yaƙi tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, an kama fursunonin yaƙi cikin musulmai da yawa, to ya halatta ya amfani da kuɗin zakka dan a fanso su daga hannun kafirai, a ƴanto su, a ba su ƴanci su zo. Duk waɗannan yana cikin firriqabi. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ce wa firriqabi, sai kuma ce wal gharimina. Sannan a iya bayar da zakka dangane da waɗanda suka ci bashi, su ne al gharimina, waɗanda suka ci bashi. To malamai suka ce shi bashi kala kala ne. Akwai bashi wanda ya shafi kanka kai da iyalin gidanka, wata matsala ce ta taso maka, katangar gidanka ta faɗi da damana, an yi iska ya kwaye maka rufin kwano, to sai ka ci bashi don waɗannan bukatun, to kana cikin waɗanda suka cancanta a ba su zakka kenan. A'a, jarinka a kasuwa ya karye, kai kuma ka iya kasuwanci, sai dai kuma yanzu baka da kuɗi, sai ka ci bashi ka zo kana sarrafa kuɗin ta fuskar kasuwanci, to har yanzu kana cikin waɗanda za a iya ba su zakka kenan. Ko kuma a'a, ka ci bashi ne dan raba faɗa tsakanin mutane, an yi jayayya tsakanin wane da wane ko su wane da su wane kan kuɗi naira 40,000, naira 30,000, kaga ana nema a yi faɗa a yanke zumunci a tashi hankali, sai ka ce ku yi sulhu a tsakaninku, ni na ɗauki kuɗin suna kai na zan biya.
To wannan idan kai wannan kana cikin waɗanda suka cancanta a ba su zakka. Dan ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi irin wannan, yaje wajen manzon Allah ya faɗa masa ga abin da ya faru. Manzon Allah ya ce ijlis hatta ta'tiyana sadaqa, zauna har sadaka ta zo mana, sai a ɗauka daga cikin kuɗin zakka wato ainihin a baka. Ko kuma wane ya mutu ana bin sa bashi, sai ka ce bashin ya dawo kaina, to kai ɗin nan da ka ce bashin ya dawo kaina, kai ma ka cancanta idan an zo rabon zakka kuma wato ainihin a baka zakka. Su ne wal gharimin, duk wannan suna cikin al gharimun. To duk kaga waɗannan ababai ne na halal, amma mutumin da ya ci bashi dan aikata wani abu na haramun, to wannan ba a bashi daga cikin mai kuɗin zakka. Duk mutumin da ya ci bashi dan aikata haramun, ya ci bashi dan ya je ya gina silima, ya ci bashi dan ya je gidajen kallo irin wanda ake tara yara ƙanana tarbiyyarsu suna lalacewa, ana haska musu fina-finai na fatsara da rashin mutunci, ana shagaltar da su da wasanni. To irin waɗannan mutum ya ci bashi ya yi wannan, kuma ya zo ya ce a bashi daga cikin kuɗin zakka, ba za a bashi ba, dan bashin da ya ci na sabo ne. Ya ci bashi don yin sana'a ta giya ko sana'a ta sayar da alade, ko kuma ya sarin karnuka daga nan arewacin Najeriya ya kai kudu, inda su a wajensu da rago da kare darajar su ɗaya. To saboda haka duk wanda ya irin wannan yake irin wannan business din, kaga ba za a bashi ba in ya je ya ci bashi, dan saboda bashin da ya ci na menene, na haramun ne. Ko ya ci bashi yayi caca, kuma ya je kuma da ya yanki cacar kuma sai aka tatike shi ko bai ci ba, ba zai zo ya ce kuma tunda ya ci bashi ya yi caca kuma ya faɗi ba an cinye shi, to kuma a bashi cikin kuɗin zakka, duk ba za a bashi ba, sai bashi wanda yake na halal, dan ba za a karfafe shi ba akan sabo. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Wal gharimin kenan. Sai Allah ya ce wa fi sabilillahi, sannan kuma ana ware kuɗin zakka dan fi sabilillahi. Lafazin fi sabilillahi yana da ma'ana iri biyu, ma'ana tsukakkiya da ma'ana mai faɗi. Ma'ana mai faɗi fi sabilillahi ya shafi dukkan wata kafa ta alheri. Buga littafi na addini yana cikin fi sabilillahi, gina masallaci yana cikin fi sabilillahi, ɗaukan nauyin mai wa'azi ka tura waɗansu ƙauyuka ya je ya zauna ya yi wata uku, ka ba shi albashin wata uku don ya je ya karantar da sababbin da suka shiga cikin addinin musulunci, wannan yana cikin fi sabilillahi. Yaƙi yana cikin fi sabilillahi, sayan kayan faɗan yana cikin fi sabilillahi, tanadar abincin da sojojin yaƙi za su ci yana cikin fi sabilillahi. Wannan kaya kalmar fi sabilillahi da wannan faɗin kenan, haka waɗansu malamai suka ɗauke ta. Waɗansu malamai suka ce duk da kalmar fi sabilillahi tana da faɗin da ta shafi waɗannan ɓangarori, amma fa fi sabilillahi za a taƙaita ta ne a yaƙi, dan galibi galabatul isti'mal a cikin alƙur'ani, rinjayen yin amfani da kalmar ana yin amfani da ita ne kaɗai a abin da ya shafi yaƙi. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Da haka da abin da ya shafi sojojin yaƙin musulunci, da abin da ya shafi makamin su, da abin da ya shafi abincin su, duk wannan na cikin fi sabilillahi. Idan an sai wa sojoji kayan yaƙi da za su tafi musulunci, aka rarraba musu, in sun je yaƙi suka dawo kuma sai a ajiye a inda ake ajiyewa, bai zama na ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun su ba. Har gobe kuma in za a sake fita jihadi kuma a sake rabawa waɗansu, ko na jiyan ko waɗansu daban. Amma abincin da suka ci wannan kaga amfani suka yi da shi, kaya da za su sa na sanyi in lokacin sanyi ne amfani suka yi da shi, sulken yaƙi da riguna bullet proof duk wannan amfani suka yi da su, hular kwano duk amfani suka yi, za a dawo da ita a ajiye ta, haka riga ma bullet proof za a yi amfani da ita a dawo da ita don wani lokacin kuma a sake tafiya da ita. Ina fata an fahimta. Duk wannan yana cikin fi sabilillahi. Da haka waɗansu malamai suka taƙaice fi sabilillahi cewa yaƙi kaɗai ake nufi da abin da yake da alaka da yaƙi. Waɗansu malamai suka ce duk da cewa kowace ƙofa daga cikin ƙofofin alkhairi za ta ɗauki ma'anar fi sabilillahi, amma kar mu tsuke kalmar da yawa ta yadda yaƙi kaɗai take nufi, amma kar mu faɗaɗa ta da yawa waɗansu ababai na nesa duk su shigo ciki. Sai dai mu kalli meye manufar yaƙi. Manufar yaƙi ci gaban addinin musulunci. Falyuqatil fi sabilillahi alladhina yusruna alhayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillahi, kaga yaɗa kalmar Allah, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan kalmar Allah ta zanto madaukakiya yadda take azalan wa abadan, ta ci gaba da wanzuwa akan haka, dan haka aka shar'anta yaki. To da haka duk abin da zai taimaka wajen kalmar Allah din ta kafa a ban kasa ya shiga cikin fi sabilillahi. Anan kaga wato kenan ɗaukar nauyin malami mai wa'azi wanda zaka tura wani ƙauye da aka samu wani adadi sun musulunta, ka ajiye shi duk wata naira 10,000 har wata shida, kaga 60,000, ko shekara ɗaya 120,000. Dan Allah idan zai je ya zauna wata shida dubu goma goma, so 60,000, yayi wata shida, na tabbatar zai iya karantar da su arba'un hadis, zai iya karantar da su al-usulus salasa, zai iya karantar da juzu'u amma.
Bit tajwid wa tafsir, a tajwidance da kuma tafsirance da kira'ance a cikin wata 6. Idan ko har malami zai karantar da wannan, mai 60,000? Sannan adadin mutanen da za su ci moriyar tashi, inda ilimi ke da amfani. Yanzu nan in mutum uku ne haka zan yi wannan maganar. In adadin mutanen da ke gabana ɗin nan ne kamar 2,000, 3,000 ko sama da haka idan an haɗa da wanda suke waje, to kuma haka dai zan yi wannan maganar, sautin ba sai na ƙara da yawa ba, ni ɗin dai ni ne, kuma su mutanen kuma duk suna ji. To ashe kenan idan ka tura shi, in mutum 10 ne ma wannan kuɗin za su yi wannan aikin, tunda dai shi dai zai iya karantar da mutum 10. In sun ninku sun kai 20 haka, in sun kai 30, in sun kai 100 dai duk zai iya yi. To ashe kenan 60,000 ba komai ba ne ba. Ya kamata ma tun da ƙauye za mu tura shi, mu ɗauke daga batun 60,000 mu mayar da abin 20,000, saboda mu kwaɗaitar da shi wajen zaman ƙauye. Kai ka sani nawa ne za su kammala makaranta, ya je yana ta neman aiki a ɗauke shi koyarwa, da an kai shi sakandaren ƙauye ya yi ta safa da marwa a Ministry of Education, sai ya je ya nemi transfer an dawo da shi binni. Ina fata an fahimta. Ballantana wanda zaka tura wancan. Amma galibi bambanci shine mai aikin da'awa yana da commitment, yana da iltizami, yana da ash-shu'ur bil mas'uliyya, yana da jin nauyin da ke kansa na isar da musulunci. To amma duk da haka sai mu karfafe shi. Idan abin ne za mu ba mutum 10,000, wanda za mu tura kawai sai mu ba shi 15,000 kuma ba shi 20,000. Kuma wannan zai sa mu zuga shi cewa ba ka je ba ne dindindin, wata 6 da yayi lissafi ya ga 20,000 so 6, 120,000. To idan na zauna binni me zan kulla in samu wannan cikin wata 6? Sai ba komai, bari in je, da zaman banza gara aikin kishiya, in ji mata. Ma'ana sai mutum ya tafi dai yana ganin da zaman banza, haka kila zai ɗauka a zuciyarsa. To amma idan ya je sakamakon kyakkyawan niyyarsa, a hankali sai ga Allah ya masa buɗi, sai ga yana kwaɗayin wajen, sai ga banda waɗannan da ya je dan su, waɗansu kuma suna ƙara shiga musulunci. Don girman Allah, a wata 6 ka kashe 120,000, an karantar da mutum 100 Fatiha da za su yi sallah, da ahalarin da za su san qabli da badi, da arba'un hadith da za su san adab, da usulul salasa da za su san waɗansu mabade na tauhidi ala manhaji Ahlus sunna wal jama'a. 160,000 an karantar maka da mutum 100 wannan. Ai wannan arhar ma ta yi yawa. So nawa mutum yake kashe kuɗi a birni a shirme wanda kuma bai jawo mutum ɗaya cikin addinin musulunci ba? So nawa? Idan muka tashi, ko abin hawa da za mu hau, motoci da za mu hau, ko takalmi da muke takawa, ko kuma gidaje da za mu da dogayen katanga da kayan alatu, sai ga cewa abin da zaka kashe a ban ɗakin ka kaɗai, ban ɗaki inda zaka shiga wanda larura ta kai ka ba zaɓin ka ba. In a zaɓin ka ne kar ka shiga ban ɗaki, larura ce take kai mutum. Shi yasa idan mutum ya je ya zauna ya kammala larurar baya zama. Ibnu Taymiyya ya ce da ya gama fita yake yi, saboda larura ta kai shi. To a ban ɗakin wani sai mutum ya kashe miliyan 3 a ban ɗaki. Gidajen irin mala'u sai mutum ya kashe miliyan 3 a ban ɗaki, wani ya kashe miliyan 4 a ban ɗaki, wani miliyan 2 a ban ɗaki. Don girman Allah, ban ɗaki juji wurin zuba datti ka kashe masa miliyan 3 akan me? Miliyan 3 nan idan zaka ɗauki malami da zai je wa'azi ya musulantar da mutane a ƙauyukan da ake buƙatar musulunci ya kai, idan ma zaka bashi 20,000, mayar mana ya zama 30,000, sai me? Ya je ya zauna a wannan garin, ka sai masa mashin. A idan za a je a yi masa gida a ƙauyen, a sai masa ɗan janareta ɗan kankane, a gina masallaci a ajiye shi a wajen, a ce ba za ka bar garin ba sai an samu wanda zai zama maka halifa zai iya limanci. Ko tsawon shekara ɗaya ne ka je ka zauna, amma dai an tanadar maka abincin shekara a garin, an tanadar maka mashin na zuwa cin kasuwar ƙauye, an tanadar maka gida da za ka zauna. Duka cikin waɗannan fa, in dai masallaci ne a ƙauye da komai da komai, dan Allah da masallaci da gidan liman kan zai fi miliyan 1? Kaddara miliyan 1.5, kaddara miliyan 2 tsakanin masallaci da gidan liman da abin da liman ɗin zai ci tsawon shekara ɗaya. Amma sai ɗan ba zai taɓa hasko maka wannan ba. Idan kuma an kawo maka wannan sai kaga zaka talauce. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Amma da mutum ya zo wajen gyaran banɗaki, wajen labulan gida, wajen waɗansu ababe, sai mutum ya ta kashe miliyoyi kuma babu lada. Kuma sai ya zama abin tambaya a gaban Allah, ya kai ka samu, ya kai ka kashe? Ka samu an ji ta hanya mai kyau, ya kai ka kashe? Ka ce ya Ubangiji labule ne. Wannan amsa ce kam. Ya kai ka kashe? Ya Ubangiji gyaran banɗaki. Ya sanya mabul a banɗaki mai tsada irin na mala'u, sanya kan famfo yana kyalli ko ma an ɗiga masa ruwan zinari. Dan girman Allah mai mutum zai cewa Allah ranar tashin kiyama? Akwai aiki a gaban mu sosai da sosai. Duk wahalhalun da kuke ganin muke samu muke sayo su da kuɗin mu. In mun bi hanyar da Allah ya tsara mana babu wahala a ciki. Miliyan 3 dai a ban ɗaki, Kaddara miliyan 3, ko da baka je kawai ka kai malami ba, ajiye. Ina ta faɗa ne, akwai ban ɗakin fa da ya fi miliyan 3 wallahi kuwa. To kaddara miliyan 3, sai ka samu wata unguwa, kamar ka je ko Bulunkutu a nan gurin, ko ka je London ciki, ko wata dai unguwa, ga matasa zunzurutu, ba aikin yi, babu sana'ar yi, ba kuɗin juyawa, babu aiki, babu kamfanoni masu zaman kansu a gwamnati, babu guraben aiki. Sai ka kashe miliyan 2 ko miliyan 1 ka buɗe wata cibiya ta koyon sana'a. Za a koyi aikin kafinta, za a koyi aikin walda, za a koyi aiki na lantarki da haɗa waya da waya, za a koyi aikin gini. Duk inda ka tashi ka kama wani gida haka mai ƙaramin kuɗi 500,000 kaɗan, sai fili 500,000, aka zagaye shi, aka yi rumfar kwano, aka zuba kayan aiki na miliyan 1 ko miliyan 1.5, kaddara na miliyan 1 kaɗai. Aka dubi malamin da zai bayar da training ɗin, albashinsa a wata nawa ne, aka ware masa malamai guda biyu ko uku da za su yi wannan aikin, kowa albashinsa kamar misali 20,000 ko 25,000, aka ware musu kuɗin wata 7, aka ce yaran su zo su yi, aka ware malamin addini da zai karantar da su addini, wannan suna koyar da su sana'a, wannan suna karantar da su addini. A yi haka a nan garin, a yi a Kano, a yi a Zaria, a yi a Sokoto, a yi a Gusau, a yi a ko'ina, a yi a birni, a yi a ƙauye. Kaga za a rage rara na marasa aikin yi da muke da su cikin matasanmu, waɗanda kullum su ne suke zama wa ƙudul fitina, makamashin fitina. Duk wanda ke sani tayar da rigima, ga sanan araha masu tayar da ita. Kuɗin da zaka bayar a yi rigimar yan kaɗan ne, kuma ba su da mustaqbal, kuma haushin kowa suke ji, saboda suna ganin gaba ɗaya society ya watsar da su, ba ruwan gwamnati da su, ba ruwan mai kuɗi da su. Saboda haka su ba su ƙi ba ma yau idan ka baiwa wani ƙaho ka ce a busa kiyama ta tashi, wallahi zai busa, ba abin da ya dame shi. Cikin tashin hankali yake shi da gidansu, gani yake gara a tashi kiyamar ma kowa sai ina ya tafi. To a nan gurin kaga dole gwamnati ta yi wannan, dole masu kuɗi su yi wannan, da kuɗin zakka a yi wannan, da treasury na gwamnati a yi wannan, da kuɗin local government a yi wannan, da na jiha a yi wannan, da na karo karo na masu kishin addinin musulunci a yi wannan. Sai a rage yara waɗanda suke irin area boys ko waɗanda suke shiga a yi amfani da su wajen harkar daba, wajen wani ECOMOG, wajen wane ne, waɗanda su yi ta karkashe juna, a yi ta kai hare-hare. Ka duba abin kunyar da yake faruwa cikin Ramadana, a ce an kai hari gidan wane, an fatattaka gidansa da bindiga ya sha da kyar, an kai hari gidan wane a gari na musulmi, da wanda ya kai harin da wanda aka yi wa harin dukkaninsu musulmi. Me yafi wannan takaici da bakin ciki? Wa'azi irin wannan ba zai warware matsalar ba, shi tunatarwa yake. Amma idan mai wa'azi yayi nashi ya sauke, gobe sai wani mai kuɗi shi kuma ya fara nashi aikin, sai wani jami'in gwamnati ya fara nashi aikin, gwamnatin jiha ta fara nata, ta karamar hukuma ta fara nata, masarauta ta fara nata. Dan dukkaninmu abin tambaya ne a gaban Allah ranar tashin kiyama, tun daga Emirate Council har zuwa Government House har zuwa Secretariat na local government, dukkan mu abin tambaya ne a gaban Allah ranar tashin kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ubangiji ta'ala ya ce wa fi sabilillahi wa bin sabili. Cikon na takwas wanda ake baiwa zakka shine matafiyi, Ibnu sabili, matafiyi. Suka ce matafiyi shine mutumin da a nan garin a halin tafiya yake, to za a ga halin da yake ciki yanzu sai a bashi zakka. Idan yana da wadataccen guzuri ba za a bashi ba, in guzuri ya yanke masa sai a bashi zakka, ko da a garinsa yana da kuɗi. Waɗansu suka ce a'a, ba da zaran guzurinsa ya yanke za a bashi zakka ba, sai a duba a ga yana da waɗanda ya sani a garin ya iya cin bashi, tun an san shi a garinsu yana da kuɗi. Idan har a garin akwai wanda za su bashi bashi, to ba za mu bashi zakka ba. Amma idan a garin ba a san shi ba, ba a san shi can a garinsu shi ma yana da kuɗi ba, to kaga ba mai bashi bashi, da haka a nan gurin sai mu bashi zakka. To amma suka ce shi ma dole mu kalle shi, shin tafiyan nan tasa tafiya ce ta halal ko tafiya ce ta haram? Idan tafiya ce ta neman ilimi, kaga tana cikin fi sabilillahi ita kanta. Idan tafiya ce ta sada zumunci, idan tafiya ce ta ziyartar yan uwa, idan tafiya ce ta ziyartar abokanai, duk wannan tafiya ce ta halal. Amma idan mutum ya yi tafiya wadda take ta sabo, ya yi tafiya dan sata, ya yi tafiya dan fashi da makami, ya yi tafiya dan ya je wajen wata farkarsa, wajen wata karuwarsa, wajen wata girlfriend ɗinsa, bari mu faɗa ƙarara saboda kar ya ɗauka karuwa daban girlfriend daban, ko ba haka ba? In dai ba aure za ka yi ba, meye bambancin? To duk wanda ya doguwar tafiyar irin wannan sai guzuri ya yanke masa, kuma shi tafiyar da ya je wajen budurwarsa ba neman aure ba ne ba, guzuri ya yanke masa, baya cikin waɗanda za a baiwa a ce wai Ibnu sabili ne. Ba wani Ibnu sabili, ya taka da ƙasa, ya taka da kafa ya koma gida. Ubangiji ya ce faridatan min Allah, wannan farilla ne daga Allah, ya wajabta akan kowa da kowa. Wallahu alimun Hakim, Ubangiji ta'ala shine alim, masani, sannan kuma Hakim, mai hikima cikin al'amuransa. Akwai ragowar al'amura da suke da alaka da wannan aya, amma suna da faɗi, amma dai ga waɗansu a gurguje. Na farko, shin idan mutum ya fitar da zakka sai ya baiwa dukkan waɗannan ajujuwa guda takwas, kowanne sai ya samu wakilci? Alfuqara, almasakin, al'amilina alaiha, almu'allafati qulubuhum, arriqab, algharimin, fi sabilillah, ibn sabil, dole sai ya ba su? Ko in ya baiwa fuqara kadai ya wadatar, ba sai ya baiwa almaskin? Ko ya baiwa almasakin ya wadatar, ba sai ya baiwa ba al'amilina alaiha? Waɗansu malamai suka ce labudda min al-isti'ab, dole sai an samu wakilci, kowane aji ya zanto ya samu wakilci. Waɗansu malamai suka ce a'a, idan an baiwa kaso ɗaya cikin su ya halatta, idan an ƙara da na biyu ya halatta, an ƙara da na uku ya halatta, kai dai ka bayar a ɗaya daga cikin su ko biyu daga cikin su ko uku daga cikin su. Suka ce dan manzon Allah ya ce da Mu'azu bin Jabal, summa akhbirhum anna Allah ta'ala iftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim, sai ce me? Faturaddu ala fuqara'ihim, bai ce ba wa masakinihim wa alal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi, sai ya takaita akan fuqara'ihim. Hadisin da cikin Bukhari na cikin Muslim. Suka ce kaga a nan a iya takaitawa akan wani ɓangare banda wani ɓangare. Wannan mas'ala ce mai muhimmanci. Sannan mas'ala ta biyu, talaka da ya zama talaka sai a bashi zakka, ko kuma sai in baya da aikin yi, baya da sana'ar yi? Waɗansu malamai suka ce idan talaka yana da ƙarfin da zai je ko ya yi dako, ko ya yi itace, ko ya yi ciyawa, to ba za a bashi zakka ba, sai dai in baya da ƙarfin da zai wannan, to wannan sai a bashi. Ko yayo ciyawa ba a saya ba, to sai a bashi. Yayo itace ba a saya ba, sannan sai a bashi. Suka ce manzon Allah ce la tahillu sadaqatu li ghaniyin wala li dhi mirratin sawi. Dhi mirra ma'abucin ƙarfi, zo mirratin fastawa, dhi mirratin sawi wanda yake daidaitacce mai lafiyayyen gabbu kuma yana da ƙarfi, suka ce ba za a bashi zakka ba. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malamai suka ce a'a, a iya baiwa fikiri, a iya baiwa miskini, komin ƙarfin jikinsa, tunda dai baya da wadata za a iya bashi, dan abin da ake kallo talaucin da rashin wadata. Ina fata an fahimta. Sannan kuma shin da zaran mutum ya samu nisabin zakka shikenan shi ma ba za a bashi zakka ba? Nisabin zakka yanzu a bana 173,000. To kenan duk wanda ya mallaki 173,000 zuwa sama shikenan kada bashi zakka? Ko kuma akan kalli wadatar mutum ne? Me ake nufi da wadata? Ka iya mallakar 173,000 ko ma 200,000, amma kuma kana da mace uku, kana da 'ya'ya 10 ko 12 ko 13, kana da iyayenka da suka kasa. Me wannan kuɗin da wannan yawan iyalin, waɗannan kuɗin me za su yi wa wannan iyalin? Suka ce to wannan zai bayar tun da yana da nisabi, amma kuma yan an bashi zakka shi ma zai karɓa. Abinda 200,000 za ta wadace mai wannan iyalin da muka lissafa? Ba za ta wadace shi ba. Saboda haka dai ana nan ne hannu baka hannu ƙwarya ne shi ba, da haka zai bayar kuma zai karɓa kenan. Akwai zance daga cikin zantukan malamai wato ainihin da suka nuna haka. Kar ka ga wani mai babban albashi ka ce ai yana da matakin albashi na kaza ba za a bashi zakka ba. Idan ka dubi matakin albashin, dubi kuma yawan iyalan da ke ƙarƙashin sa mana, ya'ya da mata da jikoki, kuma baya da wata hanya sai wannan albashin kadai a wata, baya iya sarrafa komai. Kaga wannan ma duk zaka ba su zakka kenan. Da haka dai wannan yana daga cikin matsaloli muhimmai da ake tattauna a babin zakka. Sauran kuma in mun sake zuwa kan wata ayar ma ƙara magana akai. Ubangiji ya ce
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Kar ku manta cewa kamar yadda na faɗa a jiya, waɗannan jinsi guda takwas da aka lissafa za a ba su zakka ne in mutum baya cikin Ahlul Baiti. Amma in yana cikin Ahlul Baiti, sharifi ne shi, irin gidan annabi ne, ta ɓangaren Hassan ko Husaini, ta ɓangaren Nana Fatima, ta ɓangaren kowane ne ya zama dai wato sharifi, to ba za a bashi zakka ba, ko da yana cikin alfuqara, ko da yana cikin almasakin, ko da yana cikin al'amilina alaiha, ba za a bashi ba. Sai dai a bashi wato taimako ko kyauta, amma ba za a bashi sadaka ba, ko sadakar nafila ko sadakar wajibi duk ba za a bashi ba. Sai dai ya bari idan an yaƙi an samu ganima sai a bashi daga cikin khumusi. Fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba, nan sunansa ya fito sai a bashi.
Ubangiji ya ce wa minhum allazina yu'zuna an-nabiyya, wa minhum, daga cikin munafukai akwai allazina yu'zuna an-nabiyya, waɗanda suke cutar da annabi, wa yaquluna, sai su rinka cewa huwa udhunun, wato shi mai yawan sauraron magana ne in an faɗa masa, ma'ana baya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, baya bambance tsakanin sharri da alkhairi, da abin da ka faɗa kawai sai ya yarda. Huwa udhun, haka munafikai wato suke faɗa. Ubangiji ta'ala ce qul udhunu khairin lakum, kace da su ai mai sauraron alkhairi ne gare ku banda sharri. Qul udhunu khairin lakum, mai sauraron alkhairi ne game da ku. Yu'minu billahi, yana imani da Allah a matsayin abin bauta. Wa yu'minu lil mu'minin, yana gaskata mummunai. Mummunai idan sun faɗa masa magana sai ya gaskata su saboda zahirinsu, kuma shi bai san baɗini ba. Wa rahmatin lil ladzina amanu minkum, sannan kuma akwai kira'ar wa rahmatin, akwai kira'ar wa rahmatun. Na faro da rahmatin dai in ya adafin sa akan qul uzunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu wa rahmatin, an gane ko, uzunu khairin lakum, wato uzunu rahmatin lakum kuma kenan. Wannan kira'ar Ali bin Hamza al-Kisa'i, ɗaya daga cikin malaman kira'a guda bakwai daga cikin mutanen Kufa, kira'a ce mutawatira sabitatun anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa rahmatin lil ladzina amanu minkum, ko mai saurare ne na rahama game da waɗanda suka yi imani cikin ku. Amma wallazina yu'zuna rasulullah, waɗanda duk suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lahum azabun aliyim, suna da azaba wadda take mai radadi, wato suna da azaba mai tsanani. Wato munafukai sun faɗi haka ne a daidai wajen wancan tafiya yaƙin Tabuka, suna cewa mu je mu ba da uzuri ko mu ƙyale. Sai wani ce ku je ku ba da uzuri, ai baya ganewa tsakanin mai ƙarya da mai gaskiya, shi da abin da aka faɗa ya yarda. Kaga wannan aibatawa ne suke wa manzon Allah. Wa yaquluna huwa udhun, lafazin udhun a larabce ai asalin sa kunne, wato kenan an kawo shi a nan gurin ana nufin amfani da kunne din kenan, min babu itlaqil ba'd ma iradatul kulli, itlaqil juz'i ma iradatul kulli kenan. Wato kenan a ambaci ɓangaren abu ana nufin dukkaninsa gaba ɗaya. Wato suna cewa ai shi mai yawan sauraron magana ne, baya tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai Ubangiji ya yi musu raddi ya ce eh, mai saurare ne amma ban da sharri, alkhairi kawai yake saurare. Mai saurare ne amma na gaskiya, ban da ƙarya, baya sauraren ƙarya. In ma ka faɗa masa ƙarya, Ubangiji zai fallasa kai ya saukar da wahayi a kansa ya bayyana masa ƙarya kai. Qul udhun khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin wa rahmatun lil ladzina amanu minkum. Idan muka ɗauki qul udhun khairin lakum, abin nan, qul udhun khairin lakum yu'minu billahi, faɗakarwa. Abu na farko, Allah ya ce wallazina yu'zuna rasulullahi lahum azabun alim, duk waɗanda suke cutar da manzon Allah suna da azaba wadda take mai tsanani. To haka Allah ya ambaci wannan cikin suratul Ahzab, ya ƙara a can gurin cewa Allah ya tsine musu, la'anahum Allahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. Allah ya tsine musu duniya da lahira, duk wanda suke cutar da Allah ko suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cutar da manzon Allah kuma shine ka jingina masa aibu, ka jingina masa wata sifa ta tawaya, to wannan cutar da manzon Allah ne. Kaga kenan abu ne mai matuƙar hadari. Sannan abu na biyu, Allah ya ce yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina. Al-iman, kalmar imani idan an jingina ta zuwa ga imani da Allah, lafazin amana yu'minu yakan yi ta'addi ne bil ba, yu'minu billahi. Ina fata an fahimta. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. A taƙaice dai amana yu'minu idan an jingina zuwa ga Allah sai ya ta'addi bil ba, amma idan an jingina zuwa ga mutane sai ya ta'addi bil lam. Wa yu'minu lil mu'minina, can billahi nan kuma lil mu'minina. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu. Allah ce afatatma'una an yu'minu lakum a madadin bikum. Ina fata an fahimta. Ga kuma cikin kissar Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da ƴaƴan Annabi Yaqub suke cewa da shi wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina.
Shi yasa suka ce idan yayi ta'addi bil ba, al-imanu ma'anarsa ya zama al-i'tiqad, amma idan yayi ta'addi bil lam, al-iman ya zama ma'anarsa al-istislam wa tasdiq. Al-istislam, yadda da miƙa wuya da kuma gaskatawa. Amma in yi ta'addi bil ba, al-i'tiqad, dan sallamawar fili ba ita take nuna kudurin zuci ba. Shi yasa abin da ya shafi Allah dole sai da kudurin zuci. Ina fata an fahimta. To sai Allah ce:
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها، ذلك الخزي العظيم.
Ubangiji ta'ala ya ce yahlifuna billahi lakum liyurdukum, munafikai za su ran yurduhuma, amma suka ce idan an ambaci ababai guda biyu, jazal iktifa'u bi damirin wahid, ya halatta a wadatu da damirin ɗaya ba sai an kawo ɗayan ba. Kuma na kawo shawahid cikin Alkur'ani da suke nuna haka a can gurin, da waɗansu daga cikin shawahid na Larabci da suke nuna haka. Nahnu bima indana wa anta bima indaka radin war ra'yu mukhtalifu. Ramani bi amrin kuntu minhu wa walidi bari'an wa min ajli at-tawi ramani. Gani, ramani bi amrin kuntu minhu wa walidi bari'an, ana kuntu minhu bari'an wa walidi kana minhu bari'an, amma sai kawo bari'an guda ɗaya. Kuntu minhu wa walidi bari'an wa min ajli at-tawi ramani, wa man yaku amsa bil Madinati rahluhu fa inni wa qayyarun biha la gharibu, yani fa inni gharibun biha wa qayyarun la gharibun biha, amma sai kawo gharibun guda ɗaya ba sai ya kawo guda biyu ba. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah ce alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, shin ba su da masaniyar cewa duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, almuhadadatu a cikin Larabci ita ce almujanabatu, yakunu Allahu wa rasuluhu fi jambin wa anta fi jambin akhar, Allahu wa rasuluhu fi nahiyatin wa anta fi nahiyatin ukhra. Allah da manzansa suna wani ɓangare, kai kana wani ɓangare, ba ruwanka da su. Umarnin Allah da manzansa suna wata nahiya, kai kana wata nahiya. To man yuhadidillaha wa rasulahu kenan. Alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, ba su da masaniyar cewa duk wanda yayi fito na fito da Allah da manzansa, ya saba Allah da manzansa, yana cikin sani, fa anna lahu nar jahannama khalidan fiha, wutar jahannama ita ce makomarsa, zai dawwama a cikin ta. Zalikal khizyul azim, wannan kuma ai shine al khizyul azim, wato ainihin taɓewa wadda take ta sarari, wutar jahannama ta zanto ita ce makomar mutum. Lafazin alam ya alamu, idan kun lura a nan gurin ya alamu fi'ili mudari'i ne, ga kuma alam ta rigaye shi, lam wanda tana cikin jawazimul fi'il mudari, ga kuma hamzatul istifham kafinta. Alam ya alamu, alam nashrah laka sadrak, alam ya alam bi anna Allah yara, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu an-najdayn, alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Ire-iren waɗannan a cikin Alqur'ani da Larabci ma'ana biyu gare su. Ma'ana ta farko, aikin da lam ɗin za ta yi lokacin da hamzatul istifham ta rigaye ta, sai ta canja fi'ili mudari'i daga mudari'i sai ya zama madi, sannan kuma ta canja jumlar daga kasancewanta jumla manfiya ta zanto jumla musbata, sai ya zanto alam ya'lamu annahu man yuhadidillahi wa rasulahu, qad alimu annahu man yuhadidillahi wa rasulahu. Ma'anarta kenan, ina fata an fahimta. Alam nashrah laka sadrak, ma'anarsa sharahana laka sadrak. Alam naj'al lahu aynayn, ma'anarsa ja'alna lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, kana nutfatan min maniyyin yumna. Wato gaba ɗaya kenan, tanqalibu almudara'atu madawiyatan wa tanqalibu aljumlatu min an-nafi ila al-ithbat, min an-nafi ila al-ithbat. Wannan aikin da take kenan, ɗaya daga cikin ayyuka. Waɗansu kuma suka ce a'a, yana nan a matsayinsa na istifhami, sai dai ya zama al-istifhamu takariri. Al-istifhamu takariri shine hamlul mukhatabi ala an yuqirra bima qila lahu, wanda ake wa magana a sashi ya yadda da abin. Alam ya alamu, shin ba su sani ba? Kai da ake wa magana kace gaskiya sun sani, sun sani. Alam nashrah laka sadrak, shin ba mu yalwata kirjinka ba?
Ana so a ce manzo Allah ce gaskiya ne ya Ubangiji, ka yalwata kirjina, ka faɗa da kirjina. Alam ya alam bi anna Allah yara, shi wancan kafirin bai san ba Allah na ganin sa. Sai gaskiya ne, ya san Allah na ganin sa. Al istifhamu taqriri kenan. Duk inda yake cikin Alqur'ani wannan ka'ida ce amma la tashuzzu minha sharidatun wala warida. Haka zaka ɗauke shi, ko ka ba da ma'anar farko ko ka ba da ma'ana ta biyu. Ubangiji ta Allah ce zalikal khizul alim azim, zalikal khizul azim. Lalle munafikai suna cikin tabewa, tabewa da take mai girma. Ya Ubangiji, kar ka samu cikin waɗanda suka tabe, ka samu cikin wanda suka rabota. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mu.